Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 11. Da sallama ya shigo falon, Anal ce kaɗai ya tara a zaune tana assignment. Granny tana bedroom. Sallama ya ta amsa mai can ƙasan makoshi. Suna haɗa ido ta ɓalla mai rara da mabuɗe baki. Ta ci gaba da assignment ɗinta. Murmushi Ansar ya nufi wajen ta, hannayen shi zuba cikin aljihun wandon shi. Ya je ya samu kujera ya zauna. Kiran sunan ta yi, ta ɗago ta amsa mai tana gunguni. Wani laifin mene da nan take murguɗa min baki? Cike da zallan mamaki take kallon shi. A baka san laifin da kai ba ma kenan. Ban sani ba mana, da na sani ai da na baki haƙuri. Jiya me ya hana ka zuwa gidan nan? Ko ka san na kira lambobinka duka a kashe? Murmushi ne ya subuce mishi yana shafa lallausar suman shi. Ya ce lalle a nan kin fara damuwa da ni kenan. A da na ɗauka ni kaɗai ne na san muhimmancin ki. Ta baki ce cikin rashin damuwa da furcin na ta ce kar ka damu da wannan. Yana ɗaya daga cikin halaye na, duk ɗalibin da nake koyarwa in ban gan shi ba nakan nuna kulawa ta a kai. Taɓa baki ya bisa lokacin da ya ja tsaki ba. Daga haka ba wanda ya ƙara kula ɗan uwansa, ita ta ci gaba da assignment ɗinta, yayin da shi kuma ya ci gaba da aikin kallonta. Wayar shi ce ta yi ringing, a wulakanci yake kallon kiran. Can kuma ya ja tsaki ya kiran ya tsinke bai ɗaga ba. Ba tare da mai kiran nashi ya gaji bai ƙara kiran shi, nan ma dai bai ɗaga ba. Anan ce ta ɗago ta kalle shi ta ce wulakanci ba kyau ya Ansar. Ka daure ka amsa kiran. Maybe alkhairi ne ke binka kana gudun shi. Ta ƙarasa magana tana dariya. Taɓe baki ya ce wannan kiran bana jin akwai alkhairi a cikinsu, tun da kin ce na ɗauka zan ɗauka saboda ke. Kin san ni ɗalibi ne na Garba, na tsallake umarnin malamata. Ka ji da shi, ta faɗa ɗaya ci gaba da rubutunta. Me zan ji da shi yan mata? Ɗagowa ta yi tana kallon shi. Duk da ta ɗauke da murmushi ta ce lalle ka yi ƙoshi, ka ƙoshi. Ina matsayin malamar ka kana ɗalibi na kake kira na da yan mata. To me a ciki dan na kira ki da yan mata? Ai ke ba yan maza ba ce. Ai ke ba yan maza ba ce. Ashe dai magana ta tana kan hanya. Kaga ka ɗauki wayar ka kada mai kiran ya gaji. Kafin ya yi magana kiran ya sake shigowa, a fusace ya ɗauka. Ya kira sunan Zura a cikin kausasiyar murya. Shiru yana sauraron abin da take faɗa. Ya ja uban tsaki. To dan kin ga mota ta waje sai me, kina bi na bashi ne? Na yi tsammanin kina bi na bashi ne da zaki dame ni da kiran. Kin ga Zura, karki nemi takura a rayuwata. Ki bar ni na huta mana. Ya shiru yana sauraron ta. Wannan kukan da kike yi ko a jikina, domin na san na munafunci ne. Sai kin kwance mini wando a kasuwa ki dawo kina ɗaura min. Na gaji da halayenki. Ana sai ta kasa kunne tana sauraron Ansar, wancan lokacin sai ya dariya ba. Kasa ci gaba da magana yana kallonta da mamaki. Dariya take har ta riƙe ciki. Ganin haka ya sa ce da Zuhura shikenan na ji. Na haƙura mana, ya faɗa yana murmushi. Nawa ki zaman ki karatu a nan take koya mini. Kar ki damu, na gama zan neme ki. I love you too. Katsewa ya yi mai da kallon shiga na wacce ke kwasar dariya abinta. Shi kuwa ya riƙe kuma to sai kallon ta yake yi. Gyaran muryar da yi ne ya sa ta daina dariyar. Me kike yi wa dariya haka? Nan ma shiru ta mai sai da ya sake maimaitawa. A maimakon ta bashi ansa sai ta ƙara yin dariya ta ce maganar ka ce ta ban dariya. Ban taɓa ji an ce an kwance wando a kasuwa ba, zani fa ake cewa. To ani ba na ɗaura zani, wando nake saka, kin ga kenan ba zan yi karin maganar da zani ba. Miƙewa tsaye ce ta dube shi ta ce duk da haka dai zani ake cewa. To na ji malama ta, wani lokacin zan ce zanin. Juyawa ta yi tana taku ɗaya dakatar da ita, ina za ki je haka kike rawar kafa? Jaka zan ɗauko mu yi karatu. Ki da ki zauna, yau ba zan yi karatu ba. Saboda me? Saboda yau Alhamis, a tsarin kowace makarantar Islamiyya ana hutu. Ni.
Ni ma yau hutun zan yi. Amma a waya na ji kana gaya ya zo da karatu zaka shine zaka sai ra'ayi? A waya na ce zan yi karatu, a zahiri kuma na ce ba zan yi ba. Gara ki da ki ci gaba da assignment ɗinki, zai fi miki sauƙi. Tana guguni ta da ta zauna a mazauninta yayin da Ansar ya da laptop ɗin shi ya so ma shigar da bayanan da ke cikin files ɗin. Ana sai take kallon shi yadda yake dannawa cikin yanga. Ta baki ta yaɗa da yatsu ne fuska. Kamar an ce ya ɗago, ya ɗago ya kalle ta. Ya ce, ya aka yan mata, na ga kina kallo na. Burge ki nake yi ko? Wani irin burgewa? Kallon tausayawa nake maka, ba na burgewa ba. Kalli fa yadda kake danna laptop kamar wanda ba shi da laka. Kai komai sai ka yi yanka ne? Ko ni da nake da mace na fika aiki da jiki. Haka kake yi a ofis? Ai kuwa duk ran da ya kama ka to zai dakatar da kai ko ma ya kore ka gabaki ɗaya. Tun lokacin da ta fara magana an da ke kallon ta yana zuba murmushi. Shi dai komai na Anal burge shi yake, musamman in tana magana. Sai ya ji shi kamar a duniyar gajimare. Miƙewa ya nufi wajen ta, ya ɗora mata laptop ɗin akan cinya. Ya tattaro files ɗin ya ɗora akan hannun kujera. Da mamaki ta rago tana kallon shi, ya ɗage mata gira. Kin ce ina danna laptop a yangaje, shine na kawo miki. Ke da baki hanga ki mun aikin, na san zaki iya. Ni me zan iya? Kin ga ki yi abin da nace ko na murɗe miki kunne. Turo baki da tana, ni fa malamar ka ce, kuma ba kyau yi wa malami rashin da'a. Ina ruwana da zaman ki malamata? In ke malamata ce, ni kuma yayin ki ne. Ina da matsayin da zan sa ki yi abu ko da ba kya so. Ni ba zan yi maka ba, zan iya ba, da gwalgwalo zan maka. Ko ma me za ki yi dole ki yi, ni na ce ki. Haka ta tattare assignment ɗin. Ta ɗauki fayil ɗin ta soma a karantawa. Sai ga shi ta fara dannawa. Hannayen shi zuba cikin aljihu yana kallon da cikin abin da bai wuce awa 1 zuwa 2 ba ta kammala aikin. Tana gama ta turo mai laptop ɗin, karɓi kayanka na gama. Bai karɓa ba sai ma kallon ta da ya ci gaba da yi. Ajiye laptop ɗin ta a hannun kujera, ta juya za ta shiga bedroom. Da sauri ya taso ya shiga gabanta. Ina za ki je? Barci nake ji, ta faɗa tana kallon shi. Numfashi ya sauke ya ce, ba na so ki tafi. Saboda me za ka ce haka? Ni ma ban sani ba, kawai ba na so ki tafi. Ya za ka yi da ni? Saboda bacci nake ji, har wani yaji nake ji a idona. Ya zan yi ana dole na baki ki kwanta sai da safe. Sai da safe ka gaida su Basma. Daga haka ta raba gefen shi ta wuce har ta tura ƙofar ɗakin Jirami. Ta juya, yana tsaye inda ta bar shi, idanuwan shi a kanta. Saka mishi murmushi ta yi, shi ma ya mayar mata martani, ta shige ɗakin. Ya jima a tsaye yana nazari, daga baya ya ɗauki laptop ɗin shi da kayan shi ya fice. Tun kafin ya ƙarasa ya hango Zura zaune a kan farar kujerar roba tana gyangyaɗi, da alama ta ɓata lokaci tana zaman jiran shi. Tausayinsa ne ya kama shi, duk lokacin da suka samu saɓani da Zura sai ta rasa kwanciyar hankali har sai sun daidaita. Sa'ad da hannun shi ya buga mai, ta miƙe tsaye a firgitai, sai muzurai take yi. Ansar ƙyalƙyale ya dariya. A shago ta fara buga ƙafa a ƙasa, ya Ansar, me haka? Katse dariya ya yi. Zura, zaman me kike yi a nan? Cikin rashin damuwa ta ce, ina gadin motar ka ne. Murmushi ya yi kamar bai fahimci inda ta dosa ba. Ya Ansar, ka daina suna ko? Girgiza kai ya abada ba zan daina son ki ba. Halayenki ne kawai na fara gajiya da su. Da za ki canza ki da zuran ki ta asali, ni kuma da zan nuna miki. Na fi kowa son ki da ƙaunar ki. Rumfe idanuwa Zura ta, sabon son shi na ƙara ratsa jikinta. Na yi maka alkawari ya Ansar, da abin da baka so zan daina. Burina ba na so ka daina sona. In har ba kya so na daina son ki, gyara halayenki. Zan gyara ya Ansar, Allah zan gyara. Shikenan, yayi kyau. Domin duk sanda nake yi miki zan iya barin. Please ya Ansar, kaka ƙarasa. In har kai za ka iya bari na, ni ba zan iya barin ka ba. Ka riga ka zama jinin jikina, farin ciki na. Idan ka bar ni rayuwata za ta tagayyara. Zan shiga kunci mafi muni. Ka tausaya min ya Ansar, kaka bar ni. Ta karasa magana da zubewa gaban shi. Ta yi kneel down tana kuka. Sosai tausayinta ya kama shi, bai san lokacin da ya ɗago ta ba.
Sai da ta miƙe tsaye ya shiga rufe hannaye kamar wanda ya taɓa electric. Zuwa ce ta dube shi da idanuwanta za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu. Zuwa, ki shiga gida, gobe za mu yi magana, kin ga yanzu 11 ta yi. Kamar ba za ta tafi ba, sai kuma ta juya jiki a sanye kamar kaza da ƙwai fashewa a ciki. Mota ya shiga ya nufi gida, a gaji ya fara ban ɗaki. Sai da ya wanka tukunne ya sa kayan bacci. Tukunne ya koma ya kwanta a kan gado, ma baya buƙatar cin abinci yau. Ko da ya kwanta kasa bacci, don haka wayarsa ya ɗauko ya danna kiran Anal. Ya sa ba ta bacci ba. Aka sun daɗe suna waya cike da kalamai na nuna so da ƙauna, ba tare da sun fahimci kowannen su hakan yake nuna ɗan uwansa ba. Sai da suka gama ta afka cikin tunani. Gaskiya yaya Zuhura ta yi sa'ar samun ya Ansar a matsayin mijin aurenta. Ga kyau, ga iya fitar fazi mai daɗi. Ba abin da ya fi burge ta da shi irin yadda yake ɗaukar wanka. Uwa ba ilimin addini da na zamani da yake da shi. Ajiyar zuciya ta sauƙi. Ya Ansar, ka haɗa 100%, Allah ya bani miji mai irin halayenka. Har aka kira sallah asuba a kunnen ta, tun an fara iƙama ya sa ta tayi ta tada girani. Ta shiga ban ɗaki ta yi alwala. Tana gama sallah ta shiga azkar ɗinta da take da safe. Tana ganin girani ta fita zuwa falo, ta ɗauko wayarta. Sai da ta fara duba balance ta ja tsaki cike da jin haushin. ₦2 ce. Duk da haka sai da ta danna kiran shi. A lokacin ya dawo daga masallaci kenan, yana cire jallabiya ya ji ringin ɗin wayar shi. Share kiran ya, sai da ya gama cire jallabiya sannan ya nufi gado. Ya kwanta yana ɗaukan wayar, kiran na tsinkewa. Har ya yi niyyar ajiye wayar, sai kuma wani tunani ya faɗo masa, ya duba miss call ɗin. Bai yi tsammanin Ana ce ta kira ba. Da sauri ya kira ta. Anan na jin wayarta ta ɗauki ƙara. Ta je ta ɗauke ta. "Hello, ya Ansar. Barka da Loki, ya aka yi ni? Yau kuma ni ce Loki?" Ƙwarai kuwa, domin ke mai sa'a ce. Ko kin san cewa ke ce mace ta farko da na taɓa raba dare ina waya da ita? Dawowa ta daga masallaci kenan, gashi kuma ina waya da ke. Anan ce ta kaɗa kai, kuma ni ce mace ta farko daga fara hana bacci ba. Da baki ɗaya suka sa dariya. A dole ka yi dariya Ansar, ka yi bacci abinka ka bar ni da sauraron munsharinka. Yanzu haka da ciwon kai na tashi. Ta karasa magana cike da shagwaba. Wani irin nishaɗi ya kai masa ziyara ta ba da ta lumshe ido. Ya haƙuri my Lucky, zan zo miki da extra, sai ki ɗan kora, kin ji? Ni ba na son magani. Shikenan, sai na zo zan nemo abin da zai warkar da ciwon kan. Yanzu ki je ki shirya, kada ki yi latti, ki ce kuma ni ne sanadi. Tana dariya ta katse kiran, wani irin daɗi take ji yana ziyartar ta. Cike da nishaɗi ta shiga ta yi wanka. Tana fitowa ta shafa mai ta saka uniform ɗinta. Sai da suka gaisa da Girani tukunna ta wuce ɓangaren iyayenta, don ma suka gaisa ta wuce makaranta. Tana fitowa inda ta saba ganin motar shanan ta gan shi yana zaman jiranta. Ba bata lokaci ta buɗe ta shiga. Ko da ta shiga da sallama ta tarar da shi yana jin waƙar Indiya ne. Dariya ce ta ce, "Oh, su Indian boy, ko sallama ma ba za a amsa ba?" Sai da ya rage volume yana dariya ce, "Ni kaɗai na san halin da nake shiga in ina jin waƙan nan. Sai ka ce kana jin abin da suke faɗa." Bai ba ta amsa ba, kawai ja mota cike da nishaɗi ya dube ta. Ya ce, "Ina son ki tamkar bugun numfashi na. A duk lokacin da na rufe idanuwa na, kyakkyawar fuskar ki nake gani. Ba da burin da ya wuce na jiki kwance a jikina. Na fara son ki tun daga ranar da idanuwa na suka fara tozali da ke. Ina son ki sosai fiye da sanda nake yi wa kaina." Tun lokacin da ya fara magana har ya dasa aya, jikin Allah rawa yake kamar mazari. Tsoro, ruɗani sun lulluɓe ta. Ansar da ci gaba da cewa, "Juyo ki dube ni ki yi min murmushin nan naki mai sanyaya zuciya." Da ƙarfi ta kira sunan shi cikin kururuwa, wanda a tsorace shi ma ya haɗiye sauran kalaman yana mata kallon tsoro. Cike da zafi ta fara magana, "Kanka ɗaya kuwa ya Ansar? Ka ko san abin da bakinka yake furta? To wallahi dan ma mafarki kake ka farka. Wannan hauka da shirman har ina?
Wala ma shine da yanda yasa ka ce mu zama abokai. Ashe akwai wata mummunan manufa a ƙasan zuciyarka. To ni wannan cin amana ba da ni ba, wannan ai abin kunya ne. Ansar ne ya dube ta baki buɗe, daga baya kuma yake ce da dariya har yana haɗawa da dukan sitiyarin motar. Da ƙyar ya kwantarolin ɗin dariyarsa. Cikin fuskar tausayi ce, ni ba ina fassara miki abin da waƙar take nufi ne. Allah sarki, ke kin ɗauka da ke nake? Ai ko giyar wake na shanal babu kalmar so tsakaninmu. Ni ba ban taɓa miki wani kallo ba ce na ƙanwata ta jini. Ana ina baki kula ne a matsayin ki na wacce ba ta da ƴan uwa. Don ba lalle ba ne wasu matsalolin ki iya tunkarar iyayenki da su ba. Shi yasa nake tunani ne zan maye miki gurbin ya Awwal. Na roƙe ki kada ki sake wannan mummunan tunanin ya shiga kwakwalwarki a tsakaninmu. Tsananin kunya ne ya lulluɓe ta kasa ko da motsa ɗan yatsan ta gabaki ɗaya ta susuce. Gana haka ya sa ya ansa da kira sunanta. Kasa amsa ta yi sai ma rufe fuskarta da hijabi da ta yi. Abin ya ba shi dariya sai kawai dinga kwasa abin shi. Har suka yi soket ɗin makarantar su ba su sani ba saboda fuskar ta a rufe. Anal, mun yi so ko ba za ki je makarantar ba ne? Mu koma gida. Da sauri ta buɗe fuska amma bata bari sun haɗa ido ba, ta buɗe ƙofa ta fita. Yana kwala mata kira amma ta yi banza da shi. Sai da ya ga shiga ta cikin makarantar sannan ya ja mota ya tafi. Yana dariya abin da ta yi mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo a lokaci na gaba insha Allah.